Wani mawaƙi ɗan Najeriya ya zagi shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum.
Ku shugaban ƙasan Nijar, gutsun uwarka, Muhammadu Bazoum, durin uwarka, da kai da mai bunka kun ci gatan uwarku. Kutumar bura uba, ga waƙar mazan jiya.
Sunansa Aminu Jiton, sannan ya tabbata da cewa lalle shi ne ya yi wannan waƙar.
Wannan waƙa da aka yi ta na cin mutunci, na zagi, ni Aminu J Town ni ne wannan waƙar. To amma abin da nake so mutane su gane shine wannan waƙar yau shekaran ta 6. Wannan waƙar shekaran ta 6. Waƙar nan shekaran ta 6, lokacin farkon yaƙin neman zaɓen Bazoum yana neman shugaban ƙasar Nijar, bai ma hau kujerar mulki ba aka yi ta.
Na tabbata da cewa shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum tabbas zai iya ganin wannan bidiyo, domin zan yi tagging ɗinsa a nan Facebook. Baya ga haka ma yana bibiyar shafina na Facebook. Kenan akwai babbar sa'ar da za ta iya sawar ya ga wannan bidiyo. A da ban so ne bidiyo ko ɗaya ba akan wannan al'amarin. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa na ce dole dole ne sai na yi bidiyo akan wannan shine babbar ƙaryar da ya ta cewa wannan waƙar ya yi ta ne yau shekara 6 a baya da suka wuce kenan, alhali wannan ƙarya ne.
Wannan waƙar shekaran ta 6. Waƙar nan shekaran ta 6, lokacin farkon yaƙin neman zaɓen Bazoum yana neman shugaban ƙasar Nijar, bai ma hau kujerar mulki ba aka yi ta.
Hawan Bazoum mulki yau shekara 3 ne, sannan a takararsa ta farko ne ya ci zaɓen. A cikin waƙarsa ya yi amfani da kalmomi kamar haka: shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. Idan ya kasance wannan waƙar ya yi ta ne shekaru 6 a baya da suka wuce, ta ya a wannan lokaci Mohamed Bazoum ba a ma san waye shi ba, domin a lokacin bai fara takara ba, wanda yake kan mulki shine Mohamed Isufu. A wannan lokaci shi Bazoum minista ne, bai ma fara takara ba. Kenan ta ya zai kira shi da shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum alhali bai ma fara takara ba? Wannan kenan ƙarya ce. Wannan waƙar ba ta kai shekara 6 ba da aka yi ta. Tabbas a lokacin da Bazoum yake mulki ne ko kuma lokacin da yake kan nema, a wannan lokaci ne aka yi ta. Wannan ma tabbas bayan ya hau mulki ne aka yi ta, domin ya ce shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. Kenan wannan ya nuna cewa a wannan lokaci shugaban ƙasar Nijar shine Mohamed Bazoum. Kenan a nan ya kamata ku san da cewa ƙarya ce, wannan waƙar ba ta kai shekara 6 ba da yinta. Bayan wannan waƙar da ya yi, ya fito domin ya wanke kansa, ko kuma in ce ya fito domin ya ba da haƙuri akan wannan.
Jama'an Nijar, ina mai baku haƙuri, wannan waƙa ni ne ta kuma a shekarun baya na yi. A yanzu ba zan iya ba, ban ma da hanyar yi, kuma ba zan ma fara ba. A yanzu ba zan iya wannan waƙar ba, kuma ina mai ba da haƙurin wannan waƙar da na yi, kuma ba yanzu na yi ta ba, an ɗauko ta ne don a ci mutunci na, ko kuma a tozarta ni, ko kuma a ja mun baƙin jini a wajen mutane.
Akwai wani abu daga lokacin da kake son ba da haƙuri ko kuma lokacin da kake son wanke kanka, sai aka lura cewa a cikin bayaninka akwai ƙarya guda a ciki. Daga wannan lokaci duk bayanin da ka yi a baya da mazancen da za ka yi nan gaba sai an yi tantama a kai, sai an yi tunanin cewa za a iya samun ƙarya a ciki, ba za a samu gaskiya ba a ciki, tun da dama an riga da an gano ƙarya guda a ciki. Wannan ba da haƙurin nashi da kuma wannan tuban da ya yi akan cewa bisa kuskure ne ko kuma yanzu dai ba zai iya sakewa ba, ni ban gamsu ba da wannan. Wannan abin da ya yi, ko da ma bayan ya zo ne ya tambayi haƙuri, tabbas yana buƙatar a hukunta shi, domin yanzu abin da zai faruwa shine idan ya kasance ya ba da haƙuri kawai aka yi shiru ba a hukunta shi ba, wani can ganga zai so shi ma ya yi abin da ya yi ko ma ya yi sama da haka, abin da ya fi nashi muni. Taɓo shugaban ƙasa ba ƙaramin abu ba ne, shugaban ƙasa ba abokin wasan kowa ba ne. Ban sani ba a Najeriya yadda kuke ɗaukar shugaban ƙasar ku, amma mu a Nijar, ko da shugaban ƙasa ya yi wani abu wanda bai kamata ba a ce ya yi, mun san ta yadda za mu yi mishi magana. Duk da haka za mu yi mishi magana ne cikin girmamawa tare da nuna masa kuskurensa, ba mu fito ba mu yi ta zagi ko kuma dai makamantan abubuwa waɗanda ba su dace ba. Shugaba shugaba ne, kuma shugaban me yana buƙatar a ce an girmama shi daga lokacin da Allah ya iya bashi matsayin shugaba. Baya ga haka, mutane da yawa na ganin cewa duk wata matsala da ke faruwa tsakanin Nijar da Najeriya, mafi yawancin lokuta da aka bincika, ɗan Najeriya shine ke fara tada wuta. Ba ni na faɗa ba, abin da mutane da yawa suke faɗa ne.
Me ka san menene ma ya jayo haka? Ka san menene? Ina zagin da suke muna mu karan kanmu ta 'yan Nijar. Kawai babu laihin zamne balle na tsaye.
Su to su ta zage mu. To shine da yake ba ɗaukan mataki, gashi na har ya zo ga shugabanni. C'est pas normal. C'est pas normal. Ya kamata a ce gwamnati ta yi magana. Mais on attend, on attend de voir ce qu'ils vont faire.
Abin ya kai yanzu ma har da shugaban ƙasa ake yi da shi. Ba wai na ce duk 'yan Najeriya ba ne ke wannan, wasu ɓata gari ne daga cikin 'yan Najeriya suke wannan, waɗanda su marasa tunani ne. Zagin shugaban ƙasa ba ƙaramin abu ba ne. Baya ga haka, ba shugaban ƙasar Nijar kaɗai ba ya zaga, hatta mutanen da ke bibiyar shugaban ƙasar Nijar, ma'ana mutanen da ke goyon bayansa, duk su ma sun shiga cikin zagin. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, abu ne wanda ba a iya yafewa, ya zama dole a ɗan mataki a kai.